أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها خزائن الأسرار وتغرقنا بها في دوائر الأنوار، وتختم لنا بها بما ختمت به لأوليائك الأخيار، وتحلينا بها بهلية أصفيائك الأبرار، وتسعدنا بها في هذه الدار وفي تلك الدار، وتحلنا بها دارك الجنة دار القرار، وتعيذنا بها من عذاب النار دار البوار. الحمد لله. Muna gode wa Allah da ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu mai albarka, karatun littafin Kitabu Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na babban malami Alqadi Iyad bin Musa Al-Yahsubi. A daidai wannan zawiya mai albarka, zawiyar Tijaniya da take wannan jami'a, Jami'atul Islamiyya bin Niger. Alhamdulillah. Yau muna Juma'a.
Ƙara lafiya.
Yau muna Litinin.
Na Talata.
Taba. Yau muna Talata, 20, ikon Allah.
24.
24 ga watan Fabrairu, 2026 miladiya Annabi Isa, wanda ya daidai ga 7 ga watan Ramadana, hijirar shi wasallam da Makka zuwa Madina 1447. Alhamdulillah, muna cikin fasali ismi na farko, babi na uku, fasali na 20 na 14, fasalin da yake mana bayani akan irin baiwar da Allah ya manzon Allah na haɗa sunayensa da sunayen shugaba sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.
من أسمائه تعالى في الحديث.
To daga cikin sunayen min asma'ihi Na'am.
تعالى. في الحديث.
To daga cikin sunayen Ubangiji maɗaukakin sarki fil hadisi, a cikin hadisi.
الشكور.
To ya zo akwai shakuru.
ومعناه المثيب.
Ma'ana ashakuru ai al-musibu.
على العمل القليل.
Me yin sakamako a bisa, wato me yin sakamako da yawa a bisa wato aiki ɗan kaɗan, sallallahu alaihi wasallam.
وقيل.
Aka ce.
المثني على المطيعين.
Mai godiya ga dukkanin ko kuma mai yabo ga dukkanin masu wato biyayya ga Allah.
ووصف بذلك نبيه نوحا عليه السلام.
To wannan dai suna na Ashakur, Allah ya sifanta annabinsa Annabi Nuhu da wannan suna.
فقال.
Da inda yake cewa:
أفلا أكون عبدا شكورا.
Shin ba na kasance bawa mai gode wa Allah ba?
أي معترفا بنعم ربي.
Innahu kana abdan shakura wa wasafa nabihi Nuhan bidhalika innahu kana abdan shakura.
نعم، وقد وصف النبي صلى الله عليه وسلم نفسه بذلك.
Hakika Allah madaukakin sarki ya sufanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma manzon Allah sallallahu ya sufanta kansa da wannan sifar Cikin hadisi wanda yake ingantacce.
أفلا أكون عبدا شكورا.
Inda shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi dogo, hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yadda, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa afala akuna abdan shakuran, shin ba zan kasance bawa mai gode wa Allah ba?
أي معترفا بنعم ربي.
Eh, ai mai sani da yarda da sakankancewa da tabbacin haƙiƙanin imani da ni'imomin ubangijin da ya mu. Shi kuma wannan kaga ai ya bayu ne saboda irin wato ibadar da shugaba sallallahu alaihi wasallam yake, babu dare babu rana. Da daddare in shugaba sallallahu ya tashi yana nafila, wato har kafarsa tana kumbura. A ruwayar Tirmidhi, a ruwayar Bukhari, hatta tarima qadamahu, har kafar manzo Allah za ka ga ta kumbura. Wata riwaya ta ce sallallahu alaihi wasallam kafa in ta kumbura yana ɗaga ɗaya dora kan ɗaya saboda ibada. Nana Aisha ta ga irin wannan mushakka da manzo Allah sallallahu alaihi yake shiga. Ce ya Rasulullahi, ba za ka hutar da kanka ba? Hakika kai ne fa wanda Ubangiji madaukakin sarki a cikin sha'anin ka yake cewa afala akuna, yake faɗi qad gafartu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara. Kai ne fa Ubangiji ya ce ya gafarta maka. Ubangiji ya ce ya gafarta maka. In ka yi ballantana ba kai ba sallallahu alaihi wasallam, ya gafarta maka. Kuma in za ka yi ballantana ba za ka yi ba ya Rasulullahi, shi ma ya gafarta maka. To kai da ka samu wannan yaƙinin a wajen Ubangiji ya Rasulullahi, me yasa kake wahalar da kanka a cikin ibada har kafa ka tana kumbura? Sai ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa afala akuna abdan shakuran, shin ba na kasance bawa mai gode wa Allah ba? To ta nan aka samu cewa wato a lokacin da Allah ya yi maka ni'ima, to zama da hutu da bacci bai same ka ba. A wannan lokacin ne wato godiya Allah ta wajaba gare ka, godiya Allah kuma ta kowace sifa da take tabbatar da godiya. Suke cewa godiya guda biyu ce, akwai godiyar shukuru, akwai kuma godiyar hamdu. Godiyar shukuru ita ce wadda Allah ya maka wata ni'ima, to za ka tashi godiya da gabanka, ko kuma da irin baiwar da Allah ya maka ta ni'ima. Allah ya baka dukiya, kai ta ciyar da mutane, wannan shukuru ne. Allah ya mana baiwa da samun shugaba Annabi Muhammad Rasulullahi, sai muke taruwa lokaci bayan lokaci mu dafa abinci, mu dinka sabon kaya, mu kira mutane, ba dan komai ba sai dan ni'imar annaba da Allah ya mana. To shukuru kenan. Shi kuma Allah ya yi alƙawari, la in shakartum la azidannakum. Wallahi hakika tabbas in dai kun gode mun bisa ni'imar da ne muku, ni kuma mai ƙara muku. Ma dama ka gode wa Allah a cikin ni'ima, Allah zai baka. Ma dama ka gode wa Allah a cikin ni'ima, Allah zai ƙara maka. Da haka Allah mun gode maka da ni'imar manzon Allah.
عارفا بقدر ذلك.
Yana mai sani da wato girman hakan.
مثنيا عليه.
Kuma yana mai yabo akan hakan.
مجهدا نفسي.
Kuma yana mai ƙoƙari akan kansa bi ziyadati min zalika, da samar da ƙari a bisa haka.
من ذلك. بقوله.
Saboda faɗin Ubangiji maɗaukaki.
لئن شكرتم لأزيدنكم.
Hakika la in shakartum la azidannakum, wallahi idan kuka gode mun zan ƙara muku.
ومن أسمائه تعالى.
Daga cikin sunayensa Ubangiji maɗaukakin sarki.
الأليم.
Al'alimu.
والعلام.
Kuma shine Allamu.
وعالم الغيب والشهادة.
Kuma shine alimul ghaibi wa shahadati.
ووصف نبيه صلى الله عليه وسلم بالعلم.
Hakika Allah Maɗaukakin sarki ya sufanta shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi bil ilmi, da ilimi.
وخصه بمزية منه.
Kuma ya keɓance shi da ƙari akan haka, wani fifiko da fallar ƙari akan haka.
فقال.
Ya ce.
وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
وقال.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce.
ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Kaga kenan, annabi kenan, shi Allah ya wannan. Yau mun ɗan yi magana akan wannan kaɗan, ko kuma wannan yana bayyanar da girman ilimin Annabi Muhammad da faɗin ilimin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da bayyanuwar cewa in dai Allah ne ya halicci abu, wannan abu ne Allah ya halicce shi, halitta ne na Allah, to annabi ya karaɗe da sanin wannan abu sallallahu alaihi wasallam. Domin ya ce mun saukan maka littafi da hikima, kuma mun sanar da kai abun da baka kasance ka san shi ba, sallallahu alaihi wasallam. Halala Allah akan ka wallahi mai girma ce. Wa ya san ta? Wa ya san iyakarta? Wa ya kewaye ta? To fallar da Allah ya zuba a cikin wallahi babba ce. Shi ne ya sanar da mutane littafi, ya sanar da su hikima, alhalin lokacin da ba su sani ba. Shi ne muka ce dukkanin yau ilimi da kake gani, wallahi an fitar da wannan ilimin ta Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za mu fahimci girman ilimin manzon Allah da yalwar ilimin manzon Allah da kasantuwar annabi shine mafi sanin dukkanin halitta ilimi wanda ya kewaye daga dukkanin ilimi. Inda hadisi da aka samu daga wato Bukhari da Muslim suka fitar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. Wallahi a duk cikin halittar Allah, mafi tsarkin ku da tsoron ku Allah da mafi sanin ku da Allah, to ba kowa ba ne ni. Duk wani mai tsoron Allah ya bi bayana, duk wani mai ilimi ya zo ya durƙusa. In tsoron Allah kake so baka zo fada ta wallahi ba ka samu ba. Haka nan in ilimi kake so, in baka zo makaranta ta ba, wallahi ba ka samu ba. Tura wannan gabaki ɗaya yau tasarrufatin da suke yi, suna yin tasarrufatin su ne a cikin ilimin manzon Allah. Yau ba na faɗi ba technology ake sa ake ba ake alfahari da shi ba. Wa ya zo da technology ne? Annabi ne. Ba ilimin science ake alfahari da shi ba. Wa ya zo da science ɗin? Annabi ne. Wani zai ce ta yaya? Yanzu misali ilimin science, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai akwai hadisi ingantacce ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana marahil ɗin da ɗan adam yake kafin a haife shi. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa me haƙiƙa ɗayan ku, inna ahadakum la yajma'a, ya hadisi ne ke? Eh? Fi baɗin ummihi arba'ina, sannan a lokacin yana nudufa, sun mai kuna alaƙatan, sun mai kuna mudghatan misal zalika, summa yursal ilayhi malaku wa yunfakhu fihi ruhu wa yu'maru bi arba'i kalimati wa ajlihi wa shaqiyyin aw sa'id. To mahallin shahidin mu wannan marahil din yana mani a lokacin fa da babu wani abun gwaji, babu wani abun awo. Annabi ya ba da wannan labarin, mutum zai kasance kwana 40 yana cikin mahaifiyarsa, a kwansan mahaifiyarsa a mani. Daga nan in ya kwana 40 zai koma gudan jini, zai kwana 40. Daga nan kwana 40 zai tashi, zai intikali, zai koma ya samu taɗauri, zai koma tsokan nama. To daga nan ka lissafa zai ba kusan wata 3 kenan. To daga nan an fara tashin mutum, mutum ya zama mutum. To daga nan Allah zai aiko mala'ika. To wannan annabi ya ba da wannan labarin shekara 1300 da wani abu. Sannan scientists masu bincike sai suka zo suna ta lissafin wayya aka yi, yaya ake samar da mutum, namiji da mace suke samar da mutum. Suka ɗauko egg ɗin mace, chromosomes na mace, suka ɗauko chromosomes ɗin namiji, sai suka haɗa, suka sa shi a kwalba. Suna so su yi Su fitar da su approving ɗin, wato ainihin result ɗin da yake bayarwa, yaya ake samar da shi. Suka shiga laboratory, suka ƙare lissafi, sai suka tabbatar cewa yana zama ɗigon maniyyi kwana 40. Daga nan in dai ya haɗu kuma maza masu kyau ne, eggs ɗin masu kyau ne, to zai tashi daga nan zai koma gudan jini. To daga nan in dai ya haɗu, to daga nan zai koma kwana 40, daga nan daga gudan jini zai koma tsokan nama, daga nan kuma yake tasar da bakwai mutum. Sai suka koma, sai suka dubo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ga ai ga abin da annabi ya faɗi. Sai suka tambaya, wai shin wannan yaushe ya faɗi wannan magana? Aka ce ai ya faɗi wannan magana shekara 1300 da wani abu. Wa huwa sadiqul masduq kenan, mai gaskiya abun gaskatawa, inna Muhammadu Rasulullahi. To ilimin manzon Allah, technology din manzon Allah, a taƙaice shi mun da gane technology din manzon Allah. Ka gani ai wa uti ka Salmanu bi shauqi habibina wala tatana halu malatu mujallada me sai me wa aina atin nan nakhilun bi an biru sara musbila ɗin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canja ruwan zartsi, ruwan gishiri wanda ba a taɓa rawaitar daɗi a cikin wannan ruwan ba. Da tofinsa sallallahu alaihi wasallam ruwan ya dawo ma'u azban, ruwa gare gare mai daɗi, babu ruwa mai daɗin wannan. Ka taɓa samun kimiyya kala wannan? Manzo Allah ya shuka dabino, kamar yadda ka san dabino a bisa ka'idar sa da kirarin da ake mai, in an shuka shi, in dai kai ka shuka dabino, sai dai jikan ka ya ci wannan dabino. Shi ne ka'idar dabino, abin da ake mai kirari. To annabi kuma ya shuka dabino a wancan lokacin da dabino in kuka shuka shi sai dai ƴaƴanku da jikokinku su ci wannan dabino. Amma annabi ya shuka dabino guda 100 ko guda 99, kuma suka fito a shekara guda, kuma aka ci ƴaƴan nasu. Manzon Allah ya zo kewaye ya ga ya shuka 100, an shuka 100, ya ga 99 sun fito, ya ce ya na ɗayan nan? Sai na Ali ya ce ai ya Rasulullahi, lokacin da na tona shi gashi a lokacin ya fara fitar kai ma gani ne nashi. Manzon Allah ya tono shi, yana tono shi ya mai da shi sai biyu sauran, sallallahu alaihi wasallam. To ka taɓa ganin kimiyya kala wannan? To za ka ga wai yanzu ana tunanin an samu ci gaba, akwai mangwaron ɗan shekara, za ka shuka shi a shekara, a shekara zai fito. Yanzu wani Dr. Islam ɗin nan, dabinansa gaba ɗaya baya fin shekara 4. Zamani ne. To duk sun samu wannan kimiyyar daga annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ba wanda ya kai annabi sani. Haka nan za mu fahimci haka cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam, riwaya daga Abubakar bin Aiz, daga shugaba sallallahu daga Ibn Abbas, cewa sai Abdullahi dan Abbas yake cewa lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Ridwan Kazin Jinan ya zo wajen manzo, ya zo ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya Muhammadu, fama baqiya li nabiyyin, fama baqiya li nabiyyin ilmun illa wa qad a'taitahu. Wallahi ya Rasulullahi, a kunnan manzon Allah fa tun yana zanin goyo wannan kankanin shekarar, Kazin Janna ya ce mai ya Rasulullahi, babu wani ilimi da ya saura na daga cikin ilimin annabawa face mun sanar da kai, ka kewaye baki ɗaya. A ranar da aka yi shugaba sallallahu alaihi wasallam. Za ka ji wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallam yana so ya nuna wa halitta ya adadin faɗin iliminsa. Sai ka ji manzon Allah sallallahu alaihi, hadisin Bukhari da Muslim ne, yake cewa saluni, ku tambaye ni duk abin da kuka so, duk abin da kuka ga dama ku tambaye ni. La tasaluni an shay'in illa bayyantu lakum. Wallahi ba za ku taɓa tambaya ta akan wani abu ba ce sai na gaya muku, na ba ku labarin, na bayyana muku filla filla, sala sala abin da kuka tambaye ni. A duniya yake ko a kiyama, kafin duniya yake ko bayan duniya, in kun tambaye ni zan ba ku labari. Wannan ka gani yana abin da zai ƙara tabbatar maka da faɗin ilimin manzon Allah da zuwan manzon Allah da Qur'ani. Qur'ani ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, aka zo Allah ya bashi Qur'ani. Kaga Allah yake cewa inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Manzon Allah lokacin ba ana biya mai Qur'ani, yana riga mala'ika Jibril faɗin Qur'ani. Allah yake cewa kai a hankali ya Rasulullahi, da sannu za mu tattara maka alqur'ani kuma za mu maka bayani su billah billah. To a wannan Qur'anin ne fa da manzon Allah ya zo da shi, Allah yake cewa ma faradna fil kitabi min shay.
Ba wani abu da Allah Maɗaukakin sarki bai zuba a cikin Qur'ani ba. Ko me ka sani na duniya, na farkon duniya da ƙarshen duniya, dukkanin ilimin duniya da dukkanin sakafar duniya da dukkanin science ɗin duniya da dukkanin technology ɗin duniya da kimiyoyin duniya, Allah ya zuba ta cikin Alƙur'ani. To Alƙur'ani nan ma ya zo da shi? Wani ba'ari ne ba daga ilimin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da aka ilimin manzon Allah, wato cewa wa Allah maka malam takun ta'lamun nan ba ƙaramin magana ba ce. Shine hadisin Huzaifa bin Yamani wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaita, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abu Ayyub Huzaifa yake faɗi, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya zauna tsakaninmu. Ya ce manzon Allah ya inga ba da labari, ya inga ba da labari, ya ce ma taraka fi shay'an ila qiyamis sa'a illa zakaru. Wallahi tun da muka zauna farkon rana har zuwa yamma, annabi bai ba komai ba tun daga farkon duniya har zuwa tashin alkiyama face manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana shi. Huzaifa ta yi bin Limani ya ce alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wannan abin da manzon Allah ya sanar da mu, wanda ya sani ya sani, wanda kuma ya ɓuya gare shi ya ɓuya gare shi. Gwargwadon tsinkayen kowa, gwargwadon abin da zaka iya tunawa da abin da manzon Allah ya ambata a wannan lokacin. Shine a wata ruwaya Imam Bukhari zaka ji cewa yana cewa manzon Allah ya zauna gare mu tun daga farkon safiya har zuwa yamma, fa akhbarna an bada'il khalqi hatta dakhala ahlal jannati aljannata wa ahlan nar nar. Manzon Allah ya ba mu labari tun daga farkon halitta Allah har ƙarshen wanda zai shiga, har ƙarshen wanda, farkon wanda zai shiga aljanna da ƙarshen wanda zai shiga aljanna, da farkon wanda zai shiga wuta da ƙarshen wanda zai shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bari ba sai da ya gaya mana. Wannan hadisin Bukhari ne. Shin da akwai abin da ya buye ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wa Allah maka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. A wata riwaya ta Imam Muslim ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, fa akhbarana bima huwa ka'inun ila qiyamis sa'a. Wallahi manzon Allah da muka zauna sai da ya ba mu labarin bima huwa ka'inun ila qiyamis sa'a. Ya ba mu labarin akan duk wani abu da zai kasance. In dai abun zai kasance, manzon Allah bai bari ba sai da ya ba mu ila qiyamis sa'a, har zuwa ranar tashin alkiyama. Annabi Muhammad ke sallallahu alaihi wasallam. A riwaya Abi Dauda daga Huzaifah bin al-Yamani yake cewa wallahi ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min qa'il fitnatin ila an tanqadiya dunya yablughu min ma'ahu salasami'atin fasa'ila illa sammahu lana bismihi wasma abihi wasma qabilati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ji Huzaifah al-Yamani a riwaya Abi Dauda, ya ce wallahi manzon Allah sallallahu bai ban mu ba a wannan duniyar sai da ya ba mu labari zuwa jagororin da za su fitinanci duniya tun daga farkon su har ƙarshen su. Ya ce sun kai mutum 300 ko sama da haka, kuma kowannen sai da shugaba ya ba mu labarin bismihi, da sunansa, wasu ma'abihi, da sunan babansa, wasu maƙabilatihi, da ƙabilar da zai fita, duka sai da manzon Allah ya ba mu labarin su. Ya san gaibu ko bai sani ba ne?
Ya sani, ya wuce ta.
Dan haka shugaba sallallahu alaihi wasallam ya wuce tunanin masu tunani, ilimin shugaba ya wuce. Shine a ruwa ya dabari, Imam Dabari, daga shugaban sallallahu aka ce ya ce inna lillahi qad rafa'a lid-dunya fa ana anzur ilaiha. Wallahi inji manzo Allah ya ce Allah ya dago min duniya gabaki ɗaya, aje min ita a gabana, fa ana anzur ilaiha, ina ganin duniyar haka nake ganin ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ila ma huwa ka'inin fiya ila yawmil qiyamati, kuma ina ganin dukkanin abin da zai kasance a cikin wannan duniya har zuwa ranar alkiyama. Kama anzur ilayhi ila kafayya hazi, ina kallon duniya kamar yadda nake kallon tafuka na haka. Haka manzon Allah yake ganin duniya sallallahu alaihi wasallam. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Wa qul rabbi zidni ilma.
Wannan kuma duka baya mu'arada da faɗin Ubangiji madaukakin sarki, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah wa inda mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Duka baya mu'arada da su. Saboda menene? Allah madaukakin sarki ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, sai me? Illa man irtada ya rasuli. Allah shine masanin gaibi. Gaibin Ubangiji ba ta bayyana ga wani ɗaya sai dai wanda Allah ya yarda da su da ya sanar da su wannan gaibin daga cikin annabawansa. To annabi yana daga cikin wanda ya tattare ga baki ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Da haka babu kokonto, babu kokonto. Kuma za ka fahimta faɗin Ubangiji, wa yunabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Wannan ba gaibu bace. Annabi Isa yana sanar da su abin da suka ci ko bai gani ba, ko ma tadakhiruna, da abin da suka taskance a gida, suka ajiye a gida. Annabi Musa yana sanar da su. To sai annabi kuma kai tunani bai san gaibu ba. To annabi saman gaibu yake. Da akwai gaibun ma da ta wuce Allah ne? To shi ya san Allah, ya ga Allah. Allah mun gode. Muje.
من أسمائه تعالى الأول والآخر.
Daga cikin sunayen Allah akwai al-awwal al-akhir, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin kenan.
ومعناهما
Abinda al-awwal al-akhir al-zahir take nufi,
السابق للأشياء قبل وجودها
wanda ya rigayi dukkanin abubuwa kafin faruwa abubuwa.
والباقي بعد فنائها وتحقيقه.
Kuma wanda ya kasance wanzacce bayan karewa wannan halittar samamman abu.
وتحقيقه
Tabbatuwa haka
أنه ليس له أول ولا آخر.
Cewa Allah ba shi da farko, wala akhiru, kuma ba shi da ƙarshe.
فقال صلى الله عليه وسلم:
Sai kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a cikin hadisi:
كنت أول الأنبياء في الخلق.
Eh, to na kasance ni ne farkon annabawa a cikin halittar Allah.
وآخرهم في البعث.
Kuma ni ne ƙarshen annabawa a aiki.
وفسر بهذا قوله تعالى:
Faɗin Ubangiji madaukakin sarki ya fassara wannan.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح.
Wa iz akhadna minan nabiyyi da mithaqahum wa minka ya rasulullahi. Ba ba. Wa iz akhadna minan nabiyyi mithaqahum wa minka. Tuna yayin da muka karɓi alƙawari da annabawa, amma fa alƙawarin wa minka, daga kai muka fara, wa min Nuhi, da aka lissafo su baki ɗaya. To annabi Nuhu bai riga ya annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu ba, Annabi Ibrahim bai riga ya annabi sallallahu zuwa ba. To sai Allah ya kore a tabbatar maka da cewa annabi shine gaban su, shine jagoran, shine fara zuwa. Sai ya ce wa minka, daga kai ya Rasulullahi. Sai Allah ya jebo su. Sai ka ji kuma a ƙarshe ya ce wa akhazna misaqahum, a tabbatar maka an cire annabin, shi fa annabin na daban ne, baya cikin su. Kamar yadda ya ce wa akhazna misaqan nabiyina, sai ya zane manzon Allah. To da ya fitar da wa min wa akhazna misaqahum, sai ya ce hum da nisa, sai ya tattare su a gabaki ɗaya, ya aje su waje ɗaya a waje ɗaya, sai ya ware manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban. Wannan kuma kaga shi ma yana bayanin ayan nan ta surat Ali Imran ko wa iza qala Allahu misaqan nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Ka gani ko? Qala aqarrtum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqarrna wa ana ma'akum min ash-shahidin. Ba da zalika fa ulaika, ko ba haka ba ne? To fasiku. To kai, wallahi Allah gargaɗin sa da girma yake. Wa man ta'awwala da annabawa ake, wa man tawalla ba da zalika fa ulaika. A ƙara samun mal'aya a ruwani lamarin annabi sai Allah. To ga wannan ya riƙe alƙawarin annabawa. Babu wani annabi da ya zama annabi face sai da wannan stamping din da wannan alƙawarin. Ka yadda da annabin da za mu turo ƙarshen zamani, wannan annabin muka turo shi, Yana kan saƙonka kuma zai tabbatar da saƙonka. In ya zo, za ka bar addininka ka koma addininsa, kuma za ka tallata shi ga mutanenka? Sai da suka tabbatar ga baki ɗaya, sai Allah ya tabbatar musu, kuma ya tabbatar yana daga cikin masu shaidawa gare su. Ba ga wannan kuma duk zai tabbatar maka da faɗin Abbas ko? Sai na Abbas wata rana yana zaune, ya Rasulullah, ina so ne yabe ka. Sai manzo Allah ya ce yabe ni ya Abbas. Sai kaji Abbas ya fara min qabliha ifta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu al-waraqu thumma habatta al-bilada la basharun anta wa la muddatun fiha wa la lahu mutahharan tarkabu safina wa qad aljama nasran wa alahu al-gharaqu tunqalu min salabin ila rahimi idza madha alamin ba da dabahu hatta tawa baitukal muhaymin min hindifa aliyaha hatan nuduku wa anta lamma khuliqta ashraqat al-ardu wa da'at bi nurika al-ufuq wa nahnu fi zalika ad-diya wa fi an-nur wa subul rashad nahtazibu sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Wannan duk yana bayyana da maka da wancan batun sallallahu alaihi wasallam.
فقدم محمد صلى الله عليه وسلم.
To ya gabatar da shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi.
وقد أشار إلى نحو منه عمر بن الخطاب رضي الله عنه.
Hakika Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, yayi ishara zuwa kwatankwacin wannan.
ومنه قوله:
Daga ciki akwai faɗin sa:
نحن الآخرون السابقون.
Mu ne wa'annan jama'an nan masu girma wa'anda muka kasance na ƙarshe, kuma mu ne marigayensu. E, mu muka zo a ƙarshe kuma mun riga su.
وقوله: أنا أول من تنشق الأرض عنه.
Da faɗinsa: Wallahi in baka san waye ni ba, ni ne farkon wanda ƙasa ranar alkiyama za ta fara tsagewa na fito ta cikinta.
وأول من يدخل الجنة.
Kuma ni ne farkon wanda zan fara shiga aljanna.
أول شافع.
A gani ko shi ne mabuɗin aljanna sallallahu alaihi wasallam. A ci babal janna yawmal qiyama ahadin qablika. Eh, Allah kuma zai shiga ya ce wa ma'i fuqara'i mu'mini, a tare da ni akwai talakawa na nan mu'mini mu kenan a gefen shugaba.
وأول شافع.
Eh, kuma shi ne farkon wato mai ceto, abin mai ceto.
وأول مشفع.
Shi ne farkon abin bawa ceto da yadda da cetonsa.
وهو خاتم النبيين.
Shi ne cikamakin annabawa baki ɗaya.
وآخر الرسل صلى الله عليه وسلم.
Shi ne kuma ƙarshen manzanni baki ɗaya, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi.
ومن أسمائه تعالى
Daga cikin sunayensa Ubangiji maɗaukakin sarki Ke alƙawiyu.
القوي. وذو القوة المتين.
Da zulquwwatul matin.
ومعناه
Ma'ana alƙawiyu da zulquwwatul matin mai iko da rinjaye.
القادر. وقد وصفه الله تعالى بذلك.
Hakika Ubangiji maɗaukakin sarki ya sabanta shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da haka.
فقال:
A inda yayin da yake faɗi:
في قوة عند ذي العرش مكين.
Fi quwwatin inda dal arshi makin.
قيل محمد صلى الله عليه وسلم.
To aka ce ai zi quwwatin ɗin nan ai ba kowa ba ne, annabi Muhammad sallallahu alaihi.
وقيل جبريل.
Aka ce ai Jibril ne.
ومن أسمائه تعالى.
Kaga wannan fa yana daga cikin wato yadda ake son a nakalto ilimi. Kaga shi yanzu garadin alƙali a nan menene garadin sa ne? Ba annabi Muhammad ne kawai ba. To amma ma dama an samu malaman da suka fassara da wata fassara gabaki ɗaya. Maimakon yanzu masu bincike da masu wane ne kawai in sun zo suka samu maganganu, an yi magana, suna neman magana kaza, hujja kaza. Sai suka samu malamai 10 sun yi magana. Sai malami ɗaya kuma ga malami ɗaya ko biyu ga abin da suka tafi wanda shine ra'ayin da shi yake nema. Kawai sai ya ɗauki wannan ra'ayin nasa sai ya zo ya bayyana wa mutane duk duniya babu wani ra'ayi akan wannan magana in ba wannan ba, ya bar wa'incan magana. To wa'inda ba su iddilayin wa'incan ba sai su jahilta kan wancan fatawa. Shi ya zo yi bayanin wannan. To alƙali cikin insafinsa in ya kawo magana tana da fassara da tawili guda biyu, uku, huɗu, duk sai ya kawo tawilan. Kuma ba zai maka tarjihi ba. Amma dai shi dai ga abin da yake ya nufa, ga abin da ya nufa annabi Muhammad Rasulullahi.
ومن أسمائه تعالى
Daga cikin sunayensa Ubangiji maɗaukakin sarki
الصادق.
Eh, as-sadiqul masduq.
في الحديث المأثور.
Ya zo a cikin hadisi wanda yake abin rawaitowa.
وورد في الحديث أيضا.
Kuma ya zo dai a cikin hadisi kuma.
اسمه صلى الله عليه وسلم بالصادق المصدوق.
Sunan shugaba sallallahu alaihi wasallam da mai gaskiya abun gaskatawa sallallahu alaihi wasallam.
ومن أسمائه تعالى.
To ka gani ya ko wannan ma shi ma duk wata karina ta tabbatar. Abu Jahil kansa da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka tambaye shi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sha'anin sa yake, ya lamarin sa yake. Ya ce wallahi tun da babu mu ta haife mu ko tun da aka halicci duniya ba mu taɓa ganin mai gaskiya irin Annabi Muhammadu ba. Inna la nukazzibuka walakin nukazzibu bima ji'ta bi. Mun kasance ba kai muke sarrafantawa ba ya Rasulullahi, wallahi kai mai gaskiya ne. Mun san duk cikin mu ba mai gaskiya kalanka, walakin nukazzibu bima ji'ta bi. Abinda ba mu yarda da shi ba, abin da ka zo da shi. Shi ma saboda mai ba mu yarda da shi ba, saboda ka ce mu mabautar ubangijan da gunkinan da muka gaji iyayenmu da kakanninmu suna bautawa. Saboda wannan ne kawai, ba wai dan abin da ka zo da shi ba gaskiya ba ne. A abin da ka zo gaskiya ne, amma me ya saba da abin da muke bautawa addinin iyayenmu. Kaga Ali Safiyana, ai ya suka yi da Hirkan sarkin Rum. Ai sun je lokacin da manzo Allah ya rubuta wa Hirkan takarda ko min Muhammadu Rasulullahi ila Hirkan malikin Rum. Da ya ga takardar nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hankalinsa ya ɗimauce. To masihi ne, sun san sifan manzon Allah, sun san sifan annabin ƙarshen zamani. To suna so su tabbatar, sai ya ba da cigiyawa zai tabbatar mun da labarin wannan annabin da ya bayyana a Jaziratul Arab. Sai aka ce to ai akwai 'yan kasuwa da suke zuwa daga can, me zai hana in sun zo a je a nemo su? Sai tawagar su Abu Jahil da Abu Sufyan da tawagar su suka zo. Aka ce to ai shine shugaba. Sai ce matso nan. To a lokacin shi kuma Hirqalu shine Donald Trump a yau, shine sarkin duniya, dukkanin duniya, mulkin duniya a ƙarƙashin sa yake. Ba masarautar da take za su girma da ƙarfi da iko. Dan haka kowa shayi su suke. Abu Sufyan aka ce ka zo za a yi maka tambaya da annabin nan da ya bayyana a garin. Ya ce lallai sha'anin Muhammadu ya girma. Yanzu har Hirqalu sarkin duniya ya san sha'anin Muhammadu. Aka ce to ai ba za ka gane sha'anin Muhammadu ya girma sai ka zo gabansa. Ya ce zan muku mu tambaya akan annabi wa annabin da ya bayyana a garin. Wallahi in kuka sake kun gaya mun ƙarya, na tabbatar ƙarya ne, aka yi min ishara da ƙarya ne, to rayuwar ku ta ƙare. Abu Safiya ne ya ce na shiga tsoro da firgicin da ban taɓa shiga tsoro da firgicin irin wannan ba. Ga na a gaban sarkin duniya ba, ga shi a gaban Donald Trump. Ya mai wasu tambayoyi guda 10. Daga cikin tambayoyin da ya yi mai, ya ce hal kuntum tattahimuna bil kazibi qabla an yaqul ma qala? Shin kun kasance kuna tuhumarsa da sarefa kafin ya faɗa abin da zai faɗa? Ya ce la wallahi, wa huwa sadiqun wa huwa asdaqu minna. Shi ne gaskiya ne, shi ne mafi gaskiya ma a cikin mu. To wannan fa wa yake faɗin wannan? Maƙiyin annabi ne, wanda ya shekara da shekaru yana cutar da shugaba sallallahu alaihi wasallam kafin ya imani. Ya ce to ya nasabarsa, kaifa nasabihi, ya nasabarsa fikum a cikin ku? Ya ce wallahi huwa fina zu nasabik, shi din ya kasance a cikin mu ba wanda ya kai shi nasaba mai kyau. Shin da akwai wani a cikin al'umma da ya taɓa da'awa abin da ya zo da shi? Suka ce wallahi a cikin al'ummar mu babu. Shin su waye suke bin sa? Shin masu girma ne suke bin sa ko kuma talakawa ne? Ya ce talakawa ne. Da sauransu aka dai inga tambaya. Mahallin shahid shi dai mai gaskiya ne. Eh, as-sadiqul masduq ke.
ومن أسمائه تعالى.
Daga cikin sunansa madaukakin sarki.
الولي
Eh, shine alwaliyu.
والمولى.
Kuma shine maula.
ومعناهما الناصر.
Ma'anarsu mai Taimako.
وقد قال الله تعالى:
Hakika Allah madaukakin sarki ya ce,
إنما وليكم الله ورسوله.
Eh, kadai wato majibincin lamarin ku Allah ne da manzon Allah.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Eh, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce,
أنا ولي كل مؤمن.
ni ne majibincin lamarin dukkanin wani mu'mini.
فقال الله تعالى: النبي أولى بالمؤمنين.
Allah madaukakin sarki ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi cancanta da haƙƙi akan mu'minai min anfusihim, akan kawunansu. Sai ka ji ka fi son shugaba, sai ka ji ka fifita shugaba, sai ka ji ka kaddara shugaba akan kanka da rayuwarka baki ɗaya. Eh, Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, na fi son ka akan komai sai dai raina. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Umar, lan tumin, baka yi imani ba. To da yake ga su ga bakin abu. Inta na cikin sirrin manzo Allah ya dake shi imani ne, sai aka cika mai imani. Sai ya ce, wallahi Rasulullahi, na fi son ka hatta maƙogaran da yake Allah ci bai da jambayya wanda yake tsakanin haka gari na guda biyu, wannan na fi son ka akan su. Sai ka ji manzo Allah ya ce, al'ana ya Umar.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah sallam ya ce,
من كنت مولاه فعلي مولاه.
eh, duk wanda na kasance majibincin lamarinsa, to sai na alima majibincin lamarinsa ne.
من كنت مولاه فعلي مولاه.
Duk wanda na kasance majibincin lamarinsa, to Sayyidina alima majibincin lamarinsa ne.
ومن أسمائه تعالى
Daga cikin sunayensa Ubangiji maɗaukakin sarki shine alafu, ma'anarsa mai rangwame.
العفو، ومعناه الصفوح. وقد وصف الله تعالى بهذا نبيه في القرآن
Hakika Allah madaukakin sarki ya sifanta nabi annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani da At-Taura, kuma ya umarce shi da rangwame.
والتوراة، وأمره بالعفو، فقال: خذ العفو.
Ya ce, wa khudhil afwa, ya rangwame ya Rasulullahi.
وقال: فاعف عنهم واصفح.
Ya ce, fa'afu anhu wasfa ya Rasulullahi, kai Musa afuwa gare su kuma kai musu rangwame.
فقال له جبريل: وقد سأله عن قوله:
Mala'ika Jibril ya ce, hakika an tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallam akan faɗinsa,
خذ العفو.
Eh, khuzil afwa.
قال: أن تعفو عمن ظلمك.
Aka ce, eh, da kai haƙuri ka kame kai juriya akan dukkanin waɗanda suka zalunce ka.
وقال في التوراة والإنجيل.
Bai yi ba kuma shi ne ya aka wa antum talaka ya aka kuma a ɗaifa suka jefe shi, suka yi mai roƙo, suka hana shi masauki, suka hana shi. Allahumma ghafir lahum fa innahum la ya'lamun. Allah kai musu afuwa, ba su san da ba. Ba halitta da ta san da ta yi wannan. Ai yanzu duk ta taburzar da ake da yan izala da sauransu, ai ba su san annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam, shi yasa suke ganin bai kai ba. Amma ba zuciyar da hasken imanin annabi ya ɗarsu a cikinta za ta ga wani matsayin annabi bai kai ba. Yan turawa ba suna kaddara annabi. Turawa, wallahi imanin turawa nan da annabi ko Allah ya yi imanin ba abin wasu turawan da annabi ko Allah ya fi ba abin imanin wasu yan izala. Allah ina gaya maka, saboda wallahi malam sun yadda duk abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne, kuma ba sa jayayya akan dukkanin wani abu da annabi ya zo da shi. Amma ba su mutanen kuma duk wata daraja ta annabi sun tabbatar. Su ne fa suka yi istinbadin cewa inda da akwai wanda zai zo ya gyara duniyan nan kafin ya gama shan cup of tea, to da zai gyara, mutum ɗaya ne kuma, annabi Muhammad Rasulullah. Ya ce shi kaɗai ne in ya zo zai gyara duniya a cikin kafin mutum ya gama shan kofin shayi guda ɗaya. Wannan bature ne wanda bai imani da Allah ba. To amma nan fa shi fa fama muke da shi wai iyayen annabi suna wani waje. Nan fa shi fa fama muke da shi wai annabi ba shi da albarka. Ga waɗanda mutanen da ba su imani da Allah ba sun zo suna ɗasa albarka annabi, albarka annabi tana sarrafi da su, suna ciyar da duniya gaba saboda albarka annabi. Nan fama muke da shi fa cewa ba za ka ce dan annabi ba. Sauransu.
Wannan mana wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana Allah mun gode. Je je mun aka sa fasalin nan da
في الحديث المشهور في صفته.
A cikin hadisi wanda ya zo wato mashhuri a cikin sifarsa.
ليس بفظ ولا غليظ.
Bai kasance wato mai fushi ba, bai kasance kuma mai kaushin hali ba.
ولكن يعفو ويصفح.
Bari dai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana rangwame, wa yasfa, yana afuwa, yana rangwame.
ومن أسمائه تعالى
Daga cikin sunayensa Ubangiji maɗaukakin sarki Ne shi ne Allah mai shigar da bayi.
الهادي. وهو معنى توفيق الله لمن أراد من عباده.
To ma'ana alhadi ɗin nan tawfiqillahi min ibadihi, da can Ubangiji ga wanda ya so daga cikin bayinsa.
وبمعنى الدلالة والدعاء.
Kuma abin da yake shiryawa a bisa shiryawa da addu'a.
قال الله تعالى:
Allah madaukakin sarki ya ce:
والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim.
وأصل الجميع من الميل.
To asalin dukkanin wannan da addu'a din da shiryawar din duka asalinsu yana jawuwa ne baki da zuwa almail, karkata.
وقيل من التقديم.
Aka ce cewa gabatuwa.
وقيل في تفسير طه إنه يا طاهر يا هادي.
Aka ce To gabatarwa a cikin fassarar ɗaha, ma'ana ai ya Ɗahiru ya hadi, ya mai tsarkake halitta.
يعني النبي صلى الله عليه وسلم.
To abin da ake nufi shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi.
وقال تعالى:
Allah Maɗaukakin sarki ya ce:
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Allah Maɗaukakin sarki da shugaba sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Tabbas hakika ya Rasulullahi kana shiryatarwa zuwa tafarki wanda yake mai ƙarfi, kai ne mai shiryawa.
وقال فيه: وداعيا إلى الله بإذنه.
Ya kira ya ƙara faɗa a cikin sa: Wada'iyan ila Allah bi iznihi.
فالله تعالى مختص بالمعنى الأول.
To Allah shi ne abin ke bata da ke da ma'anar farko.
قال الله تعالى: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah madaukakin sarki ya ce: Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
وبمعنى الدلالة يطلق على غيره.
To da ma'anar cewa shiryar wannan ake wawaitawa a bisa waninsa shugaban madaukakin sarki.
ومن أسمائه تعالى
Daga cikin sunayensa Ubangiji madaukakin sarki Al-Mu'minu Al-Muhaiminu.
المؤمن المهيمن. قيل هما بمعنى واحد.
Aka ce dukkaninsu da al-mu'min da muhaiminu ma'anarsu ɗaya.
فمعنى المؤمن من حقه تعالى
To ma'ana al-mu'minu a cikin haƙƙin Ubangiji madaukakin sarki Al-musaddiqu.
المصدق. نعم. وعد المصدق وعده عباده.
Eh, To abun gaskatawar da alƙawarinsa ga bayinsa.
والمصدق قوله.
Abun gaskatawar zancensa na gaskiya.
الحق.
Eh, na gaskiya.
والمصدق لعباده.
Mai gaskatawa ga bayinsa muminai.
ورسله.
Da manzanninsa.
وقيل الموحد نفسه.
Aka ce ai mai kaɗaita kansa.
وقيل المؤمن عباده في الدنيا من ظلمه.
Aka ce Eh, ai al-mu'min ibadahu fid dunya, daga duniya, min zulmihi, daga wato duhunta.
والمؤمنين في الآخرة من عذابه.
Eh, kuma mai tsamo muminai da jin kan muminai a cikin ranar lahira wato daga azabarsa.
وقيل المهيمن
Aka ce a cewa ma'ana al-muhaiminin nan bi ma'ana ai al-amin din amintacce.
بمعنى الأمين. مصغر منه.
Eh, abin tasgiri ne ga wato muhaiminu, an yi tasgirinsa ne daga al-aminu.
فقلبت الهمزة هاء.
Sai aka mayar da wannan alhamza ta al-aminu aka koma ha'un.
وقد قيل
Sai aka ce muhaiminu, hakika an ce
إن قولهم في الدعاء آمين
cewa faɗinsa a cikin addu'a da amin
إنه اسم من أسماء الله تعالى.
to hakika suna ne daga sunan Ubangiji maɗaukakin sarki.
ومعناه معنى المؤمن.
Ma'anarsa shine ma'anar mu'mini ne.
وقيل المهيمن بمعنى الشاهد.
Aka ce al-muhaiminu bi ma'anar shahidi, mai shaida ko mai kiyayewa.
والحافظ. والنبي صلى الله عليه وسلم أمين ومهيمن ومؤمن.
Shi kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam shine aminu, shine muhaiminu, shine mu'minu.
وقد سماه الله تعالى أمينا.
Hakika Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ambace shi da aminu.
فقال: مطاع ثم أمين.
Ya ce: Mutsa'in samma amin. Da mala'ika, inda mala'ika Jibril ya samu sakankan cewa ya rahama annabi ta same shi kenan, ya hada sunan shi matsa'in mala'ika Jibril samma amin shine annabi Muhammad.
وكان وكان صلى الله عليه وسلم يعرف بالأمين.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam an yi saninsa da al'aminu.
وشهر به قبل النبوة.
Kuma ya yi shura da shi tun kafin annabta.
وبعدها.
Kuma bayan annabta ma.
وسماه العباس في شعره مهيمنا في قوله.
Kuma sayyidina al-Abbas ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muhaiminu a cikin faɗin waƙarsa.
ثم احتوى بيتك المهيمن من خندف عليها تاتا
Baitikal muhaiminu min dafa aliya arata nudaqutu.
قيل المراد
Aka ce ma'ana al-muhaiminu nan
يا أيها المهيمن.
abin da ake nufi to ya ayyuha al-muhaiminu, ya kai mai kiyaye bayi da kuma mai shaida ga bayi.
قاله القتيبي.
Eh, Kutaybi ya faɗi. Kutaybi ya faɗi.
والإمام أبو القاسم القشيري.
Da Imamu Abul Qasim al-Qushairi.
وقال تعالى: يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين.
Allah madaukakin sarki ya ce: Yu'minu billahi wa yu'minu bil mu'minina.
أي يصدق.
Ai suna masu gaskatawa.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Allah madaukakin sarki manzo Allah sallam ya ce:
أنا أمنة لأصحابي.
Ni wato wani wato garkuwa ne ga sahabbaina.
فهذا بمعنى المؤمن.
Eh, wannan yana ma'anar mu'mini kenan.
ومن أسمائه تعالى
Daga cikin sunayen Ubangiji madaukakin sarki Al-Quddus.
القدوس. ومعناه المنزه عن النقائص.
Ma'anarsa abin tsarkakewa daga dukkanin tawaye-tawaye.
المطهر عن سمات الحدث.
Abin tsarkakewa daga dukkanin sifofin faruwa.
وسمي بيت المقدس لأنه يتطهر فيه من الذنوب.
Kaga duk wanda ya ce annabi sallallahu Allah subhanahu wataala yana da hannu irin wannan hannun namu, kaga ya fita daga milla. Wanda ya ce Allah subhanahu wataala yanzu ila sama'id dunya ai kan zuli haza, kamar sakowar mu wannan da muke da kaman bari, ai kaga ai ya mayar da Allah ne jiki, ya mayar da Allah mutum mutum. To wanda ya mayar da Allah mutum mutum kuma akwai musulunci a tattare da shi. To sharrin izala kenan. Je.
ومنه الوادي.
Eh, to daga cikin akwai kuma alwadi, eh, wa almuqaddasul wadi.
المقدس وروح القدس.
Eh, da kuma ruhul qudus.
ووقع في كتب الأنبياء.
Ya zo a cikin littattafan annabawa.
في أسمائه صلى الله عليه وسلم المقدس.
A cikin fi asma'i, a cikin sunayen sallallahu alaihi wasallam al-muqaddas, tsarkakakke.
أي المطهر من الذنوب.
Ai abin tsarkakewa daga zunubi.
كما قال تعالى.
Kamar yadda Allah maɗaukaki bai san zunubi ba, shi in ka zo gare shi tsarkake ka ake. Ba mun ji ba wani ya ce na yi zunubi, ya ce ba ka yi sallah bayana ba, ya ce na yi sallah ya rasu, ya ce ke ka an gama.
قال تعالى: ليغفر لك الله
Allah madaukakin sarki ya ce: ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima.
ويتم أو الذي يتطهر به من الذنوب.
Ko kuma wanda shi ne ake tsarkaka da shi daga zunubi, in ka ɗanfara da shi zaka tsarkaka daga zunubi.
ويتنزه باتباعه عنها.
Kuma ana tsarkakuwa da bibiyar daga bin sunnarsa, in ka bi shi sai ka tsarkaka.
كما قال تعالى: ويزكيهم.
Kamar yadda Allah ya ce: Yana tsarkake su baki ɗaya, duk da annabi kowa ya tsarkaka, Allah ya ce:
وقال ويخرجهم من الظلمات إلى النور.
Kuma shi ne yake tsamo su daga cikin duhu zuwa haske.
أو يكون مقدسا بمعنى مطهرا من الأخلاق الذميمة.
Ko kuma ya kasance muqaddasan da ma'anan mudahharan min al-akhlaqi zamimati, abin tsarkakewa daga dukkanin ɗabi'u munana.
والأوصاف الدنية.
Daga kuma sifofi waɗanda suke na kaskanci.
ومن أسمائه تعالى
Daga cikin sunayensa Ubangiji madaukakin sarki Mabuwayi.
العزيز. ومعناه الممتلئ الغالب.
Ma'anarsa Al-mumtani'u al-galibi, ne hanawa kuma marinjayi.
أو الذي لا نظير له.
Ko kuma wanda ba shi da kini, wani kini bai tabbata gare shi ba.
أو المعز لغيره.
Ko kuma buwayayye akan waninsa.
وقال تعالى: ولله العزة ولرسوله.
Allah madaukakin sarki ya ce: To buwayen nan fa ga Allah take ko kuma manzon Allah. To ga Allah ne, Allah azizu, annabi azizu. Wanda yake son ya buwaya to.
Zo ƙofa annabi ka tsaya, domin buwaya a wajen Allah take. To duka buwaya shi kuma Allah ya zuba a cikin annabi. To ba ko mai samun ta sai ka zo ƙofa annabi, shi kuma annabi sai ya zuba maka. Karasa.
أي الامتناع.
Eh, ai hani.
وجلالة القدر.
Da buwayar girma.
وقد وصف الله تعالى نفسه بالبشارة.
Hakika Allah madaukakin sarki ya sifanta kansa da bushara.
والنذارة.
Da gargaɗi.
فقال: يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان.
Ya ce: Wa qala.
وقال أن الله يبشرك بيحيى وبكلمة منه.
wa bi kalimatin
وسماه الله تعالى مبشرا ونذيرا وبشيرا.
Allah ya ambaci manzon Allah mubashiran, ya ambace shi naziran, ya ambace shi bashiran.
أي مبشرا لأهل طاعته.
Ai mai bushara ga ma'abota biyayya gare shi.
ونذيرا لأهل معصيته.
Kuma mai gargaɗi ga ma'abota sabansa.
ومن أسمائه تعالى
Daga cikin sunayensa Ubangiji madaukakin sarki.
فيما ذكره بعض المفسرين.
Cikin abin da sashin ma'abota tafsiri suka fassara.
طه.
Shine ɗaha, ya ɗaye, ya haɗi.
وياسين.
Ya sayyidu.
وقد ذكر بعضهم أيضا.
Hakika sashin sun ambata kuma dai.
أنهما من أسماء محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم وشرف وكرم.
Cewa dai duka wa'annan yana daga cikin sunan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da shi da iyalansa da sahabbansa, wanda Allah ya girmama kuma ya karrama. Alhamdulillah, al-ilmu inda Allah. Allah ka ba mu ganewa, Allah ka ba mu fahimta, Allah ka ba mu dacewa. Abin da muke daidai da ne daga Allah, wanda muka yi kuskure mu ma abutarsa ne, Allah ka mana afuwa. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kiyaye mu da hau da salbu. Albarka annabi sallam. Allah ya ba mu sabati, Allah ya sa dan shi muke saboda sirrin shugaba annabi Muhammad rasulullahi. Allah ya muku fatahi mai albarka, Allah ya muku lufi mai albarka, Allah ya muku arziki mai albarka, Allah ya ba ku fatahi da ma'anar fatahi, fatahi na ilimi da fatahi na kuɗi na dukiya. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Abul fati ba shi da lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Lafiya mu gyara su, Allah ka ba su lafiya, kuma Allah ka inganta lafiyar mu. Gobe mu shi mu zauya, Allah ya kara masa lafiya, ya ja mana da kwanan sa, ya masa lufi mai albarka. Sai da mu Allah ya kara masa lafiya, ya ja mana da kwanan sa, ya masa lufi mai albarka. A rama na Allah ya ba shi kuɗaɗe mazaje masu nauyi da ƙara taimakonsa a cikin dukkanin lamuransa, ya ƙara ɗora shi a daidai da tafarkin shari'a da'imi matuƙar zamani. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙarfafe shi da lafiya da imani da takawa da ikhlasi matuƙar zamani. Albarka annabi. Allah ya kawo iyalai masu alkhairi da albarka. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ma duka Allah ya mana albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu yi mana wasiya da bukatun su duka Allah ya biya. Kowa muna ambato shi da sunansa, kuma shi din muke nufi, Allah ya biya bukatunsa. Albarkan manzon Allah, albarkan wannan littafi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zauya ta mu Allah ya ba mana ita, Allah ya ba mu nasara a karatu tuka mu, ya raba mu da kari uwa ta makaranta, ya raba mu da kari uwa ta rayuwa, ya wa rayuwar mu albarka, ya sa wa ilimin mu albarka. Albarka annabi sallallahu. ربنا تقبل منا يا اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.